Da farko dai muna gabatar muku da sabon shirye-shiryenmu na cikin dangi a motsa. Fatan dai za ku bibiye mu ta wannan tashi tamu mai albarka. Muna kasancewa tare da ku a wannan lokacin. Babban jaruminmu a yau shine Kawu Ɗan Sarki. Wato ya zakarkare ya sako muku sabuwar waƙarsa wadda ake kira da suna Jani Muje. To dai za ku same mu a cikin tashar tamu mai albarka, ku ta karkare ku danna masa subscribe ba. Amma ana ci kuce a cikin tsakanin su dai tsaka da shi da Ahmed Ɗanbaiwa. To ana kasancewa cewa tare dai da su da shi da Ahmed Ɗanbaiwa, wanne ne a cikin su ya fi zakarkarewa ya sako muku waƙa mai daɗi mai daɗi zazzafa ta soyayya a cikin masoya. Ku kasance tare da mu a cikin wannan tashar tamu, wannan sabuwar tashar tamu mai albarka. Wanda suka yi baƙon shigowa ne, ka takarkare ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana lambar ƙararrawa, ka danna mana sharing, sannan ka mana liking. Za mu sanar da kai da zarar mun ɗora. Jarumin dai a yau yana jerin jarumai mawaƙan Najeriya. To gaskiya yana dai ba da gudunmawa a cikin waƙoƙinsa na soyayya. Dan yanzu shi ne ma yake tashe a cikin faɗin Najeriya har ƙasashenmu na waje. Dan ana ta bibiyansa, wanda shi ne ake kira da laƙabi Kawu Ɗan Sarki. Dan ya taƙarƙare ya sako mana waƙoƙin soyayya a irin wannan zamanin babu kamar su. Shi ne muke ta gabatar muku da shi dai gashi nan. Za ku ji daga bakinsa dai yana cewa shi dai kawai masoya yake wa waƙa, shi ne. A burinsa dai yana so burinsa ya cika a wannan ɓangaren. Ya taƙarƙare da yake sako muku nishaɗi, yana ta baku nishaɗi, yana ta bar. Dan akwai mutanen da yawa wanda na haɗu da su na suke cewa gaskiya waƙoƙinsa suna mai daɗi a cikin su. To dai muna ta gabatar muku da wannan shirin dai a yau. Ma'anar dai wannan shirin namu zai tasiri. Ya kamata ku taƙarƙare ku danna mana subscribe, sannan ku danna lambar ƙararrawa, za mu sanar da ku da zarar mun ɗora in dai kai baƙon shigowa ne. In kuma kai baƙon shigowa ne ka jima a ciki, to muna fata dai za ka mana liking. Ka taƙarƙare kai ma dai ka mana liking, ka mana sharing dai a dukkan gurrukan da ya kamata. To shine dai wannan ɗan jawabin kaɗan daga ciki. Shine muna ta bibiyar su, in dai suka yi sabon abu insha Allahu za mu dinga ɗora muku shi akai akai. Ba za mu muku sanya ba insha Allah, duk lokacin da suka yi za mu dinga ɗora muku, ba za mu yi sanya ba. Shi ne muke so abin a ba da haɗin kai. In aka ba da haɗin kai abin komai zai zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Bisalam.